Shugaban ƙasar Algeria a wasu surutan shi ko kuma wasu kalaman shi wanda ya yi akan alaƙar ƙasar Mali da ƙasar Rasha da kuma wasu abubuwa wanda suka shafi ƙasashe guda uku. Za mu iya cewa kalamai ne yayi wanda zai iya janyo ma kanshi matsala a wannan lokaci. A wata tattaunawa da ya da 'yan jarida a jiya Juma'a, shugaban ya bayyana aniyar shi da kuma nace akan maganar shi wadda ya a kwanakin baya kan cewa su ba su da matsala da kowace ƙasa, amma duk ƙasar da ta yi ƙoƙari ta takura musu akan matsewa da iyakar ƙasar su ko kuma ta yi kuskuren shigowa cikin ƙasar su, to za ta iske su akan duk yanda ta yi ƙoƙarin tarda su. Ku saurari kaɗan daga cikin jawabin da yi, daga bisani kuma sai mu muku ƙarin haske da cikakken bayani akan dalilin da ya janyo cece kuce da kuma abin da hira ta shiga baki ɗaya ma ta dosa, wato alƙiblar hira tashi.
احنا باش نستعمل les menaces ولا نستعمل هذه ولا مع شقائنا المالي ما نديرهاش، ماهوش من طبعنا وماهوش من فلسفتنا. احنا عندنا حسن الجوار، c'est حسن الجوار. أنا مأمن به، انت ماكش مأمن به، داك شغلك. أنا المهم تعدى على الحدود راني هنا، الباقي طلب مساعدة نساعدك، باش نفرض عليك. احنا لما جات الأمور في الجد روسيا أصدقاء، ولكن قلنا، أنا قلتها شخصيا رئيس الجمهورية الجزائرية الديمقراطية الشعبية، قلت ما نقبلش المرتزقة في الحدود نتاعنا. هذا ما كان، وهذه هي القرار تاعنا.
Mais à l'heure actuelle, il n'y a pas de
La solution est chez eux, elle n'est pas chez moi. La solution est chez les Maliens. S'ils veulent régler leurs problèmes avec une entente في بعضهم بعض، l'unité nationale, etc. شغلهم. أنا ما ندخلش في الأمور الداخلية. Nous refusons, l'Algérie a toujours refusé qu'on s'immisce dans ses affaires intérieures. Je peux pas m'immiscer dans les affaires du Mali, ni dans les affaires du Niger, ni dans les affaires du Burkina ou la Libye. On le fait à la demande. باش ما يقولش تدخل لي في مشاكلي. C'est clair.
Kamar da yadda kuka sani, tsawon lokaci da ya gabata jami'an tsaro na ƙasar Rasha, wato jami'ai wanda suka zauna a ƙasar Mali sama da shekara 3 na Wagner, suna aikin su na kai kawo da kuma sintiri a iyakar ƙasar Algeria da kuma ƙasar Mali, musamman ma yankuna. Idan muka ce iyaka, ba muna nufin suna bin siririn iyakar ba, a'a, suna yin sintirin su a yankunan nan, wato yankin da yake da 'yan ta'adda ko kuma mutanen da suka ɗauki makamai wanda suke ƙoƙarin girka ƙasar su, wato Azawad, wanda shine babban aikin da jami'an tsaron na ƙasar Rasha suke yi. Amma duk tsawon shekarun nan da suka ɗauka ba su samu wani haɗin kai daga wajen jami'an tsaro na ƙasar Algeria ba, wanda hakan ne ya sanyo wato ya zamanto abin zargi, wanda suke wato mutane suke nuni da cewa ƙasar ta Algeria tana daga cikin ƙasashen da suke so su ga ana ɗauke da makamai, wato suna goyon harkokin ta'addanci a makwabtan ƙasashe. Wanda 'yan jarida da ta mishi tambaya akan cewa me ya sanya ba a samu haɗin kai tsakanin ɓangarorin guda biyu ba, ya ce su ƙasar su ko ɗaya ba ta goyon bayan wato ta'addanci da sauran wasu abubuwa makamantan haka. Ya ce idan har ƙasar Mali za ta wato ƙasar Mali har za ta daidaita matsalarta ta cikin gida, to ba su da wata matsala, za su yi farin cikin haka. Haka ƙasar Nijar, haka makwauciyarsu, wato ɗaya daga cikin ƙasashen ƙasar Burkina Faso. Sai dai kuma abin dibawa a cikin kalaman nashi suna da wasu abubuwa na fahimta, wato abin da bakin shi yake faɗi kuma abin da aikin ƙasar su ko jami'an ƙasar su suke aikatawa aikace ya sha bamban da abin da shugaban ya bayyana. Wanda idan ba mance ba, shekaru 2 ko shekara 1 da watanni 8 zuwa 9 da suka gabata, rikici ya balle tsakanin ɓangarorin ƙasar Mali, wato jami'an tsaro da kuma tawagar ƙasar wato 'yan ta'adda masu ɗauke da makamai a Azawad, wanda kankace kwabo ƙasar ta Algeria ta buɗe ma wannan 'yan ta'adda ƙofa suka shigo cikin ƙasar su fiye da yadda ake zato, wato ba tare da wani bincike ba ko kuma wani abu makamancin wannan ba. Baya da haka kuma akwai abubuwa da dama wanda suka faru a iyakar ƙasashen guda biyu. Maimakon ƙasar ta ƙarfafa ma jami'an tsaro na ƙasar Mali baya lokacin da suke yaƙi da wannan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, sai dai kuma ƙasar ita ma take taimaka ma 'yan ta'addan da ba su mafaka. Idan muka diba a ɓangare ɗaya kuma, akwai mutane da dama wanda aka hanga wanda su ne jagorori na ƙungiyoyin ta'addanci a ƙasar Mali, wanda ake hangen su da manya-manyan hukumomi na gwamnatin ƙasar Algeria suna tattaunawa, wanda akwai wani babban ɗan ta'adda wanda ya shahara wanda aka gan shi da ministan harkokin waje na ƙasar Algeria tsamo-tsamo a shimfiɗa ɗaya ko kuma a ɗaki ɗaya suna tattauna wani batu, wanda na san da dama kun ci karo da wannan hoton. Yanzu ba lokaci ba ne na kawo tarihi, lokaci ne wanda ya kamata mu duba kai tsaye akan abin da ya bayyana.
Idan har shugaban zai ci gaba da yin wannan abu, to na san ba shakka zai iya samun matsala akan zamantakewar shi, musamman ma harkokin da suka shafi diplomasiya tsakanin ƙasar shi da kuma ƙasashe na yankin Turai wanda suke yankin Asiya da ma kuma wato yankin Asiya da wasu daga cikin wannan ƙasashen. Domin tsoma bakin shi a cikin irin wannan al'amari zai iya rikita komai da komai. Ba shakka ƙasashen wannan ɗan zaman da suka yi a wannan iyakar, wato sun samu bayanai na musamman akan duk yadda ƙasar take menacer, take turo 'yan ta'adda cikin ƙasashen wannan da kuma taimaka musu da mafaka da kuma ba su shawarwari. Idan har za a yi diba akan bisa gaskiya abin da ya faɗi, kawai dai yana so ne ya sha makantar da maganganun mutane, wanda kamar yadda kuka sani ƙasashen Turai ga baki ɗaya sun yi wato sun yi baki ɗaya akan cewa ƙasar Algeria danger ce, kuma tana daga cikin ƙasashen da suke koya ma 'yan ta'adda baya. Ba shakka wannan ƙasa 'yan su kansu wato shugabannin makirci da sauransu sun amince kan cewa uwar wato ƙasar wannan uwar gidansu ce wajen iya harkokin kulumboto da munafurci. Sai dai kuma da rana tsaka aka hango shi shugaban wai yana nuna cewa kamar shi na gari ne, har ma yana nuna goyon bayan shi akan zaman lafiya da wani abu makamantan haka, alhalin kuma duk wata wata rikici su ne suke rura ta ta ƙarƙashin ƙasa, daga bisani kuma su zo suna surutan banza. Idan har za a yi misali ko kuma za a yi fassara da magana, wato za a yi fassara kalaman shi, za a iya cewa dai wannan kalamai ne yayi kawai a wanda za a iya zubda su ga baki ɗaya a cikin shara, wato sai dai a mayar da su kawai surutan banza, domin abin da ya faɗi daban da kuma abin da ƙasar shi da su kansu 'yan ƙasar suke aikatawa. Saboda haka wannan ba wata magana bace mai alƙibla. Kamar yadda ya saba hutawa yake surutai na banza da wuhi a kafofin yaɗa labarai, to wannan ma haka, wannan magana tashi ba ta da wata ma'ana, kada ma wanda ya. A matsayin mu na 'yan Afirka masu son ci gaban Afirka da kuma kwanciyar hankali ta dawwama a cikin ƙasashen mu na Afirka, ba wai iya ƙasashen mu na AES ba. Muna kira da duk wasu ƙasashe da shugabanni su san wane ne wannan mutumin, kuma ba shakka mun sani a matsayinsu na shugabanni suna da masaniya akan ko shi wane ne. Baya da haka kuma kiran mu ga fararen hula, wato civil na cikin ƙasashen mu, su ringa sauraron abu ta fuskar hankali, ba wai su ji abin da baki kawai zai faɗi su so su yarda da shi ba. Shi ya sanya wani lokaci muke ɗan tsawaita, wato muke tsawaita kalamai lokacin da muke gabatar muku da rahoto, domin bayyana muku wasu ɓoyayyun abubuwa wanda ba ku fahimta ba a ɓangare ɗaya. Wannan shine.